Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Fatima, kashi na 16 na marubuciya Nana Amira. Kamar wacce aka takura mata haka Fatima ke tafiya tana haɗa hanya har ta ƙaraso inda ya fakin ɗin. Buɗe motar ta ta shiga bata ce komai ba, direba ya ja suka bar wajen. Tun daga irin kallon da ya yi mata ta sunkuyar da kanta har suka je gida bata ɗago ba. Direba na gama fakin ya sauko daga motar ba tare da ya kalle ta ba, ya kama hannunta ya ja ta har gidan. Yana zuwa falo ya watsar da ita, yana mata wani mugun kallo cikin ɗaga murya ya ce, "Da uban wa kika tsaya?" Girgiza masa kai Fatum ta yi don bata san amsar da za ta ba shi ba, wata uwar tsawa ya daka mata, wacce tun da uwarta ta haife ta ba taɓa yi mata irin ta ba. Jikinta ne ya fara rawa ta fashe da kuka kamar ranta zai fita. Kallon rainin hankali Imad ya mata sannan ya binciko ta ya miƙe. Tsaye haɗe da ya haɗe hannayenta biyu ya wanke ta da wasu maruka ji kake tas. Tsabar yadda ta ji marin kusan shiɗewa ta yi lokaci ɗaya gefen bakinta ya fara fitar da jini. Yana mata wani shegen kallo ya ce, "Za ki faɗa mini ko kuma sai na kakkarya ki a nan wajen?" Ƙoƙarin magana take amma ta gagara yi sai ajiyar zuciya take saukewa don ko kukan ma ba ta da zarafin yin shi. Ganin ba ta da niyyar magana ya ɗora ta a kafaɗar shi ya haye sama da ita. Cikin bedroom ɗin ta ya dire ta yana mata wani kallo ya ce, "Yau za ki gane baki da wayo, sai na yi maganin ki. Nan gaba ko da sunana kika ji an ambata za ki shiga taitayinki." Yana gama faɗin haka ya juya ya fita ta kwanta nan wajen tana wani irin kuka mai ban tausayi. Kusan minti 2 sai gashi da hannunsa riƙe da wata irin bulala irin ta dukan dokin nan. Bai tsaya sake faɗar wata magana ba ya fara sauke mata ita a gadon bayanta. Tun tana ƙoƙarin karewa har sai da ta gagara. Sai da kansa ya gaji sannan ya rabu da ita ya ajiye bulalar yana kallon ta cikin ɗaga murya ya ce, "Daga yau na sake ganin kin fita daga cikin gidan nan, bari har ki ce za ki iya tsayawa da wani." Wayar ta ya ɗauke kan durowa ya ce, "Daga nan har sanda za ki bar gidan nan babu ke babu ita. Ni ba za ki raina min hankali na ƙyale ki ba, sha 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 kawai." Yana gama faɗin haka ya juya ya fita yana wuce kamar wani zaki. Allah sarki Fattum kasa ko da motsi ta yi daga inda take tunda ta zo duniya babu wanda ya taɓa yi mata ko da kusan abin da Imad ya mata a yau. Duk ya fasa mata jiki da duka ko ina ta shafa jikinta sai ta ga jini. Ta san ko kaɗan baya ƙaunarta amma ba ta taɓa tunanin har dukanta zai iya ba. Gashi ya ƙwace mata waya. Wannan takaicin ya sanya ta sake fashewa da kuka tana kwanciya a kan kafet ɗin da ke wajen. Murmushi Amisha ta yi tana kallon Salma ta ce, "Allah ya yi za mu haɗu ya sa ban tafi yanzu ba nake shirin tafiya." Salma ta ce, "Don Allah fa, to ya kike kwana da yawa kin ɓuya?" Dariya Amisha ta yi ta ce, "Wallahi lafiya lau, ke ma ai kin ɓuya. Ni kin ga ina yawan zama zuwa gidan nan." Salma ta ce, "Ina Aira?" Ta shiga kicin yanzu za ki ganta. Ok Salma ta ce sannan suka ci gaba da hirarsu. Ganin har sannan ransa ɓaci ya sa Jawad ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri Imad, ka san yarinya ce ƙarama, komai ma za ta iya aikatawa, amma bai dace a ce kana fushi da ita irin haka ba, ka dinga sassauta zuciyarka." Tsaki ya ce, "Saboda ba kai ne wanda kake zaune da ita ba, shi yasa kake faɗin haka. A kan me Daddy zai haɗa ni da wannan kucakar yarinyar wacce bata san kanta ba? Wallahi ji nake ina ma na fita da ita can daji na yadda ita ko na samu na huta duk ta bi ta ishe ni." Dafa shi Kamal ya ce, "Ka kwantar da hankalinka komai zai shige. Abin da ba zama ne na ƙarshen rayuwa ba, ka yi haƙuri da wautar ta please."
Shiru Imad ya yi bai ce komai ba, amma shi kaɗai ya san abin da yake ji cikin zuciyarsa game da wannan yarinyar. Aira ta ce, "Wallahi fa ni shi yasa na fi son na dafa abinci da kaina, bana wani tolerating 'yan aiki." Murmushi Salma ta yi ta ce, "Ni ma abin yana burge ni, amma kullum 'yan aiki su ne ke yi maka aiki cikin gida, ai babu daɗi. Ni kin san menene yake damuna?" Girgiza mata kai Aira ta yi ta ce, "Sai kin faɗa." Numfasawa Salma ta yi ta ce, "Wallahi abin da Imad yake yi wa Fattum baya dacewa kwata-kwata, bana jin daɗi. Ba ki ga yau irin dukan da ya yi mata ba, gwara ya mayar da ita wajen su Daddy da wannan zaman doya da manja, kwata-kwata baya son ta, ya tsane ta. Ba ki ga yadda ta dawo ba, sai ta baki tausayi, ina matuƙar tausayinta." Tunda ta fara magana suke kallon ta baki buɗe har ta yi shiru, sannan Aira ta ce, "Allah ya ƙara daidai kenan, maganin mai son auren mazajen wasu." Da rashin fahimta Salma ta ce, "Mazajen wasu kuma?" Amisha ta ce, "Kin bani haushi wallahi, ke saboda mijinki na faɗa da kishiyarki shine abin zai dame ki har ki dinga jin haushinsa tab." Da mamaki Salma ta ce, "Ban gane kishiya ba, wace kishiyar?" "Fatima fa na ce muku." Dariya Aira ta ce, "Ashe baki san abin da ya faru ba, baki san da kishiyarki kike zaune ba." Labari Aira ta bata abin da ya faru gidan Daddy tun daga farko har ƙarshe. Miƙewa Salma ta yi tana wuci ta ce, "Wai kina nufin matar Imad ce yanzu?" Miƙewa ita ma ta yi ta ce, "Eh, matarsa ce ta sunna ma kuwa." Cije leɓe ta yi ta ce, "Ai kuwa sai na nuna mata kuskurenta na bari ta auri mijina, domin har abada Imad nawa ne ni kaɗai, dole in koya mata darasi." Tana gama faɗin haka ta juya ta fita, ko gyale ba ta samu zarafin yafawa ba. Da ƙyar take tafiya saboda wani irin ciwo da jikinta yake mata. Tunda take babu wanda ya taɓa mata irin wannan dukan da Imad ya mata, a jikinta duk ciwo yake. A hankali ta zauna gefen gadon nata tana duƙunƙuna jikinta saboda wani irin sanyi da yake ratsa ta kamar mai zazzaɓi. Cikin mintuna kaɗan jikinta ya ɗauki wani zafi, sai ɓari take yi sosai, za ta baka tausayi saboda yadda ta koma, gashi babu magani kusa kuma bata san wanda za ta sanarwa, babu waya a hannunta bare ta kira Yaya Jawad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wace irin rayuwa ce ta tsinci kanta? Wasu zafafan hawaye ne suka shiga rigirgen sauka kan kuncinta. Jiki a sanye ta miƙe kamar za ta faɗi ta fara tafiya. Azaba sosai take ji da tafiyar, amma ba ta da wani zaɓi wanda ya shige ta nemi magani, domin ba ta jin za ta iya kaiwa gobe idan har tana cikin wannan yanayin. Kalle-kalle ta shiga yi a falon ganin babu kowa, ƙofar bedroom ta kalla ta ji sanyi a ranta. Ba tare da knocking ta shiga ɗakin tana rarraba idanu. Salma ce zaune gefen gadon ta zuba wani uban tagumi. Kana ganin ta kasan tabbas wani abin yana damunta. A hankali Fatima ta ƙarasa gabanta don Salma bata san ta shigo ba, tana can tunani. Anti Salma ta ambata. Sai a sannan ta dago tana mata wani irin kallo cike da tsana ta ce, "Lafiya?" Tuno ruwa ya kawo idanun Fatima ta ce, "Wallahi anti, kullum jikina ciwo yake, bana iya bacci, don Allah ki bani magani ko ki kai ni asibiti, kin ji?" A fusace Salma ta miƙe tana riƙe da ƙugunta cikin wani irin ɓacin rai ta ce, "Uban asibiti zan kai ki, baki har ni za ki raina hankali? Wallahi duk ranar da na sake ganin ƙafafuwanki a cikin apartment ɗina, sai kin gwammace ba ki zo duniyar ba. Sannan ni ba abokiyar wasan ki ba ce, ke ko fuskar ki bana son sake gani a cikin gidan nan. Duk sanda muka haɗu to wallahi sai ranki yayi mugun ɓaci, sha-sha-sha 'yar matsiyata kawai." Tsabar ɗaurewar kai Fatima kasa magana ta yi, zazzaɓin jikinta na dawowa saboda kuma komai ya yi zafi fiye da na da.
Bakinta na rawa amma ta kasa furta ko da kalma ɗaya, in fact ma bata san abin da za ta ce ba. Dalla can fita a wajen nan. A gigice Fatima ta yi waje har tana neman haɗuwa. Tsaki Salma ta yi ta ce, gayyar tsiya, wallahi sai na zaman gidan nan ya gagare ki, sai kin haɗa hanya da ni za ki gane kuranki. Wani irin raunataccen kuka ta fashe da shi tana sake ƙanƙame filon da ke hannunta. Wace irin ƙaddara ce wannan ke bibiyar rayuwarta? Me yasa Abba ya mutu ya bar ta? Me yasa Ammi ta koma garinsu ba tare da wani tunanin makomarta ba? Me yasa Daddy ya bar garin nan ba tare da ita ba? Me yasa ba a ce ta zauna a gidan Yaya Jawad ba sai gidan Imad? Waɗannan su ne tambayoyin da ta gagara samun mai amsa mata. Tabbas akwai ƙalubale sosai a rayuwarta, kamar yadda abanta ya faɗa mata cikin mafarki. Ba ta san laifin da ta yi wa Salma ba, amma tana jin idan babu ita ba za ta iya ci gaba da zama cikin gidan nan ba. Domin wata rana zuciyarta sai ta fashe saboda tsananin ɓacin rai da tashin hankali. Tuna irin waɗannan abubuwan ya sa ta sake rushewa da kuka iya ƙarfinta. Amma babu wanda yake sauraron ta, bacci ya sace ta. Wani kallo ya yi wa Jawad sannan ya ce, ban fa gane abin da kake nufi ba. Murmushi Jawad ya ce, za ma ka fahimta ne ɗan ƙwallo, tunda kana abin da ka ga dama yanzu, zuwa yaushe za ka tafi? Imad ya ce, nan da sati ɗaya insha Allah. Ok Jawad ya ce, miƙewa ya ce, ni fa zan tafi saboda ina da meeting wajen ƙarfe 3 zuwa 5 za mu fito. Sai mu ƙarasa maganar ko ka zo gida da daddare. Ok ya ce masa sannan suka yi sallama ya fita. Tsaki Aisha ta yi ta ce, kawai mu je gidanmu ki zamanki tunda babu kowa gidan kuma kina jin tsoro. Girgiza kai Fattum ta yi ta ce, a Aisha, idan Uncle ya tarar bana gida duka na zai yi. Kawai zan tafi sai na zauna wajen mai gadi har su dawo. Kin ga dama gobe ba mu da fefa sai sati mai zuwa. Haɗe rai ta ce, ke wallahi kin fiye tsoro shi kenan, kuma ke ba waya ba bare mu yi magana ta chat. Murmushi kawai Fatima ta yi bata ce komai ba, can kuma ta ce, ina wayarki please? Me za ki yi da ita? Tsaki ta yi ta ce, please ki bani da sauri zan yi amfani da ita ne. Miƙa mata ta ce, ina fatan akwai kati. Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta ci gaba da kallonta. Ringing biyu ta ɗaga wayar ta sanya a kunnenta. Daga ɗaya ɓangaren aka yi sallama, ji tai kamar duk wata damuwarta ta gushe. Hawaye na taruwa a kurmin idanunta ta ce a sanyaye, Amina. Wani irin yanayi ta ji ta a ciki, ita ma hawaye na cikowa a idanunta ta ce, Fatim kina nan ƙalau? Girgiza kanta ta yi, amma ta ce, ina lafiya Ammi, kin tafi kin bar ni ko Ammi? Ajiyar zuciya Ammi ta sauke sannan ta ce, ban bar ki ba Fatum. Babu yadda zan yi ne shi yasa na bar ki, kar ki damu. Na san za ki zo ko ni na zo inda kike Fatima. Kuka Fatum ta saka tana jin wata sabuwar ƙaunar mahaifiyarta na shiga jikinta. Tabbas ba ka gane abin amfanin abu sai ya yi nesa da kai. A yau ji take ina ma amman tana gefe da ita tana yi mata rashin ji tana mata magana. Ta zaunar da ita tana mata hira mai daɗi har bacci ya ɗauke ta. Jin shiru ya sa Ammi ta ce, kina nan layi Fatima? Gyaɗa mata kai ta yi kamar tana gabanta ta ce, eh. Ammi yaushe za ki zo? Murmushi Ammi ta yi ta ce, insha Allah zan zo nan ba da daɗewa ba. Kina karatu dai? Ta ce, eh Ammi ina yi. Yanzu ma jarabawa muke WAEC mun kusa gamawa. Ammi ta ce, to masha Allah, Allah ya taimaka ya bada sa'a Fatima, ki ci gaba da haƙuri. Amin ta ce jiki a sanyaye sannan suka yi sallama. Ajiyar wayar ta yi kawai ta kifa kanta ta fashe da kuka tana kewar iyayenta. Dafa ta Aisha ta yi ta ce, ki haƙuri kin ji Fatima, don Allah ki daina wannan kukan. Kin rame kin yi baƙi. Da ƙyar Fatima ta yi shiru sannan ta tashi tana kallon Aisha ta ce, zan tafi ni dai. Ke kaɗai za ki zauna? Gyaɗa mata kai ta ce idan ba ta yanayin da za ta iya doguwar magana. Gaba ta yi kai wa Aisha ta bi ta da kallo cike da tausayawa. Ko da Fatima ba ta faɗa mata halin da take ciki ba, ta san tabbas akwai abin da yake damunta, domin yadda duk ta fice hayyacinta cikin 'yan satuttuka ƙalilan.